Suna tara malamai. Na samu labari sun yi tarurruka na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar mun zauna an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, su kuma wancan Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a yi da ni ba, kuma abin ya ƙona min rai. Na farko, ina yi wa al'ummar Najeriya, musamman Kiristoci, fatan alheri a irin wannan lokaci na Kirsimeti da aka yi 'yan kwanaki da suka wuce. Kuma ina yi wa al'umma barka da sabuwar shekara, domin saura 'yan kwanaki kaɗan ta shigo. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Maganar aikin gwamnati, to gaskiya ni ina ganin gwamnatin APC kamata iya a ce ta yi abubuwa waɗanda za su taimaka wa al'umma ninkin ba ninkin irin abin da muke gani a halin yanzu. Tunda aka shigo ana ta yin abubuwa waɗanda suke ko dai ba su iya ba, ko ba su gane ba, ko kuma tsarinsu ba na taimakawa talaka ba ne. Domin tun ranar fari shugaban ƙasa ya ce maganar abin da yake ya shafi tallafi na man fetur ya cire shi, wanda wannan abin takaici ne, ko ba haka ya kamata yi ba. Mu a kundinmu na NNPP, abin da muka yi kamfen da shi yana nan a rubuce, kowa zai iya karɓar kwafe, kowa zai iya dubawa a website namu na NNPP. Abin da muka ce shine, in Allah ya sa muka yi nasara, za mu duba duk ɓangarori na cin hanci da rashawa da inda gwamnati take asara wanda yake za a gyara shi don taimakawa al'umma. Kamar mun yi magana inda muka samu labari wata tanka ta mai za ta je Legas ɗauko mai, a maimakon a rubuta ta ɗaya sai a sa fiye da ɗaya. Haka kuma jirgin ruwa in ya kawo, labarin da muke da shi, sai a sa fiye da ɗaya. To da dai hanyoyi yake wannan suke na ɓarna. Kuma motoci wanda suke shigowa, ake shigo da su ana fitar da mai maƙwabtanmu da sauran ma ƙasashe wanda za su iya zuwa. Duk wannan aikin gwamnatin tarayya ne ta ɗauki mataki ta hana, a tabbatar da cewar an gyara, an sami gwamnati mai daraja, kuma al'umma ba su shiga irin yanayi wanda ake gani a halin yanzu ba. Banda wannan akwai maganar tsaro. Tsaron nan babban matsala ce. Gwamnatin tarayya kamata yi a ce ta zura ido ƙwarai da gaske kuma ta ɗau mataki. Jihohinmu a arewa maso yamman nan muna cikin wani hali. Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da Kaduna, musamman wajen birnin Gwarin nan, duka abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi wanda suke faruwa. Haka kuma can ɓangaren North East akwai problem. Nan ma irin su Niger ɗin nan da gurare da yawa waɗanda suke ana ta kashe mutane, ana ta yin abubuwa marasa kyau. Wanda ni a matsayina na wanda ya yi ministan tsaro kusan shekara 4, to ina ganin babu dalili za a bar 'yan Najeriya a cikin irin wannan hali. Mutane waɗanda suke an san iyayensu, an san gidajensu, haka kurum su ɗauki bindigogi saboda wasu dalilai nasu. Kuma ko da ma akwai abubuwa wanda suke cewa an yi, kamata yi a duba a warware shi domin al'umma su zauna lafiya. Duk waɗannan abubuwa su ne suka zo suka haɗu da kuma maganar naira ɗin nan da aka jefa ta cikin duniya, cikin kasuwa, ta je ta nemo wa kanta darajarta. Ka gani yanzu naira ga ta nan ta zama kamar ba komai ba. Kuɗaɗenmu sun zama ba su da daraja a gida, ba su da daraja a ko'ina a duniya. To gaskiya na samu labari daga majiya cewar waɗansu, musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar, suna taro. Wannan ba laifi ba ne. Amma dai abin da na sani, ni ba a yi magana da ni ba. Sai jita-jita nake ji.
Ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba, saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekarar ta ƙare a barwa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki su gwada gwanintarsu, mu gani kar ma mu wani abu wanda yake na siyasa wanda zai ɗauki hankalinsu ko ya kawo wata rigima ko wani abu. Wannan tsarinmu ne, amma mun yarda cewar wannan shekara mai zuwa za mu dudduba mu ga me ya kamata mu yi. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda nake da shi na su wannan tafiyar wannan PDP suna tara malamai. Na samu labari sun yi tarurruka na ƙarshen nan sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar mun zauna an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, su kuma wancan Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a yi da ni ba, kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70, 80 suna faɗa abin da yake ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba a yi ba. Kuma ni ɗin nan na nan da raina da lafiyata, kuma abu ne wanda yake sun san bayan za ka yi ka haɗa mutum 45 da ma wasu ma'aikata da suke gurin a ce ba wanda zai zo ya gaya min, dole zan samu nawa a ciki ko da guda biyu ne ko uku ko huɗu. Saboda haka irin wannan al'amari ba shi da kyau. Babba ya ƙarya ba abu ne na alheri ba. Kuma gwamnatin da aka zo aka ce an kafa ta a kan ƙarya kamar an yi gini ne a kan toka. Mun sani shekara ta 2019 a dukkaninmu muna nan, da Peter Obi ɗin da ni duk muna shi da sauran manyan mutane da irin koda masu Wike ɗin nan, ai duk tare muke da su. Kuma duk irin halinsu, irin wannan faɗan abin da ba gaskiya ba da yaudara, duk ita ce ta kawo ni ɗin na fita, Peter Obin ya fita, Wiken ya fita, sauran mutane duka suka fita suka bar jam'iyyar. Yanzu ma ba jam'iyyar PDP an kashe ta. Yanzu abin da suke yi shine kama kama a ɗauko waccan jam'iyya, za a haɗu waɗansu jam'iyyoyi saboda sun kashe na abin da suke nasu. Ana neman za a ɗauko waɗansu jam'iyyu wanda za a zo a sa shi a gaba. Dan mutum wanda ka sa shugaban ƙasa ka ce zai yi shekara 4 ko ya ce zai yi shekara 4, kai ka san ba gaskiya yake faɗa ba. Abu ne wanda yake kawai ake shiryawa kamar ana yin wani plan na abin da yake na ƙarya. To duk irin wannan abubuwa su ne suka sa wannan ɓangaren namu na Najeriya Arewa muke fama da wahala da ɓacin rai. Saboda shugabanninmu ba da layin gaskiya suke bi ba. In layin gaskiya ake bi sai a kira wanda shugabanni na Arewa duka sai a kira mu, sai a zo a zauna a yi magana me za a yi, kuma a duba abubuwa tsakani da Allah. Wannan karan da kake gani ba 1999 ba ne lokacin da muka fara wannan dimokuraɗiyya ta jamhuriya ta huɗu. Lokacin da aka zo manya suka yi shawara a sa Obasanjo, duk muka ɗauka muka tafi muka je muka yi talla. Yawancin magoya bayan mu duka abin da muka ce da su shi suke yi. Amma shekara ta 2027 tsari ne wanda yake duk talakan da yake Najeriya yana da ra'ayi. Ba sai ka je ka gaya masa abin da zai ba. Ko dai ka sa masa wanda yake so ya je maka zaɓe ya yi zaɓe, ko kuma ka sa kai naka abokin maƙiyinsa, mutane ba za su je su yi zaɓe ba. Wannan shine ya sa wannan zaɓen da aka yi, Bola Tinubu ya ci da ƙuri'a miliyan 8. Buhari a baya ya sha faɗuwa da miliyan 12. To na farko dai ina son kusan cewar tun muna yara muka shiga cikin harkokin siyasa tun na aikin gwamnati. Lokacin da aka zo 1979 ina reka ina aikin gwamnati. Mu ne yara, ina kai cewa da kai ma yara ƙanana wanda muke bin shugabanmu Malam Aminu Kano da sauran jigajigai na wannan tafiya. A gabanmu aka kashe harkar haraji na jangali da kuma mai unguwa. Ba ma cikin tsarin harajin da talaka zai sha wahala tun da muka taso a harkar siyasa haka muka zo. Yanzu an zo za a sa VAT. Wannan VAT ɗin 7.5 ne, yanzu za su ƙara 2.5 zai zama 10. To babban matsalar shine harkar tattalin arzikin ƙasa ba kamar inda kai lissafi uku a tara da uku ka ba da amsa ba ne.
Wannan zai sa farashi ninka. Bayan an yi wannan tsaro gashi, harkar ilimi ga ta ambata, duk abubuwa za su zo su ci gaba da cakuɗewa wanda yake ba zai zama wa talaka alheri ba. Mu abin da muka ce a cikin kundinmu na NNPP shine a yi ƙoƙari a ƙarfafa talaka ta hanyar ilimin 'ya'yansa, ta hanyar abincin da zai ci, ta hanyar aiki da masu ƙarfi za su yi da sauran abubuwa waɗanda suke za su kai. A cicciɗa mutane sannan a kai su matsayin da za a ce su biya haraji. Akwai 'ya'yanmu ko iyayenmu wanda suke 'yan kasuwa manya-manya, da an yi magana za ka yi magana Aliko Dangote, za ka yi magana Buwa, za ka yi magana manya-manyan 'yan kasuwa ga su nan a Kano a Arewa. Suna biyan haraji, kuma wannan harajin ya yi daidai. Dama so ake a kankara daga babba mai shi wanda kuɗin ma bai san abin da zai da su ba, a ba na ƙasa wanda yake neman 10,000 yanzu zai je asibiti, ko 10,000 zai je sai ci abinci, ko 10,000 zai ɗinka rigar da ma zai sa, ko ga 'yarsa can ta an ɗaga biki sau uku, sau huɗu, sau biyar. Duk wannan su muke so, su ne muke da su a zuciya mabukata. Kuma ƙasar nan akwai arziki. Kuma shaida ita ce na yi shekara 8 a Kano ban ci bashi ko ɗaya ba. Duk ayyukan da muka yi a Kano babu, ban taɓa cin bashi ko na naira ɗaya ba. Mutane duk sun san wannan. Kuma Najeriya, na faɗa na sake faɗa kuma zan faɗa, duk wanda ka ji yana cewa ba kuɗi a gwamnatin tarayya, a jiha, to wannan mutum ko dai maƙaryaci ne, ko kuma shi yake kwashe kuɗin, ko nasa ne suke kwashe kuɗin. In kana maganar ƙungiyarmu, ƙungiya ce fa, mu ne muke zaɓo mutum, mu ne muke ganin cancantar mutum wanda zai yi aikin da mu a Kwankwasiya muka yarda da shi kuma al'ummar jihar Kano suka yarda da shi. Aikinmu ne in mun ga da wani abu wanda ba daidai ba mu gaya maka, in kana yin daidai mu yaba maka. Saboda abin da kake ɗin nan ba kai kake wa kanka ba, ko na alheri ko rashin alheri, har da mu rayuwarmu ce ta shafi mu gabaki ɗaya. A lokacin da muka ga ya dace, yanzu kaga kamar 2015 mun bi seniority, mun bi siyasa, kamar wannan da muka sa ya zo ya zama mana ujukun ƙarya, mu muka ɗauko shi aka sa shi a madadin ɗan siyasa ne. Shi ko yanzu wannan da yake yi yana cikinmu, ya ba mu gudunmawa mai yawan gaske, amma ba daga ɓangaren siyasa ba ne, daga ɓangare ne na mulki na gudanarwa a cikin tafiyar Kwankwasiya. In Allah ya kai mu, Abba ya gama shekararsa 8 cikin yarda Allah, in muka ga dama sai mu ce ɗan jarida muke so a group ɗinmu. In muka ga dama sai mu ɗauko wani babban malami mu ce wannan malamin muke so a sa mana shi. In muka ga dama sai mu sake ɗauko wani ɗan siyasa, amma wanda muka yarda cewar zai biyayya ga irin aƙidojinmu. Aƙidojinmu ko ba a ɗauki wani abu a bani ko a ɗauki wani abu a ba wani ba, a'a, wa zai ba mata magani kyauta za su haihu, waye duk watan duniya zai raba wa mata jari mabukata su yi su tafiyar da rayuwarsu, waye zai buɗe institutes ɗinmu da muka yi guda 26 muka yi a cikin a shekara 4, kiwon kifi, kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kaza, reformatory, ga su nan guda 26 muka yi. Waye zai buɗe, waye zai ƙara su? In ka yi, ka yi mana daidai, in ba ka yi ba za mu gaya maka ba ka yi daidai ba. Saboda haka wannan magana ta Kwankwasiya ba jama'iyya ba ce har da wani zai ce ni kaina ba zan tsaya da ƙafata ba in ta wani ɓangaren da inda suke ɗauko abin. Ni ma dogaro nake da wannan matasan na kan titi, wannan matan da suke shan wahala, wannan suke, saboda siyasa ba wani abu ne wanda ke ko na kasuwa zaka je ka kasa ko a saya ko kar a saya a tafi ba. Wannan mu ƙungiya ce, ba wanda yake a Kwankwasiya zai ce ya ba da naira 10 ya yi firamare. Mu ne muke cewa wane ka yi state assembly, kansila, chairman da sauransu. Kuma abin da muke cewa assignment ne, in ka tafi assignment ne namu. In ka zo ka ce a'a ai ka zama kansila ko ka zama chairman ko ka zama ɗan majalisa ko ka zama sanata ko ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ka zama a cikin wannan tafiya tamu, mu ne muke saita abubuwa. Misali in an zo an baka gwamna, to shikenan sai ka riƙe gwamnan ka, ka tsaya ka yi aiki. In an baka sanatan ka, ka tsaya ka yi. Amma da muka baka sanata ƙarshen ta ba kai kaɗai ba ne, da muka baka House of Reps a ƙarshen ta ba kai kaɗai ba ne. Kuma wataƙila wa'anda ba samu ɗin ba kai baka son su, amma mu muna son su. Za mu baka shawara Ko kuma daga santa za mu yi yadda yake za mu riƙe kowa. Kuma shi sa muka samu daraja, shi sa kowa ya shigo ta kawai an baka tiket kamar ka ci, domin jama'a ba wai lallai kai suka yarda da kai ba. Sun yarda da aƙidanmu ne, sun yarda in muka samu za su samu. Saboda haka kowa aka sa da yawa 2019 da aka sa Abba, ai wasu sun raina shi, bari suka yi suka bar jama'iyyar mu, suna ganin sun fi ƙarfi ko kuma mu ba mu isa ba. Amma kaga Allah ya bashi 2023, bayan sun yi shekara 8 suna gwamnati, mu kuma ba mai wani aikin yi, duk a zaune muke a gida. Mutane sun yarda dan ni, dan Abba, dan sauran mutane waɗanda suke ciki, dan kuma aƙidan mu na cewar in an yi za mu tsaya mu duba mu ga an yi abin da yake ya dace. Wannan shine tsarinmu na Kwankwasiyya, kuma musamman abu ne wanda yake ya kamata a hankali a hankali za mu rinƙa wayar da mutane yanda za su sani. Ba da za a zo in ka ci zaɓe ko ka fi kowa mutane a Kano, wanda babu wanda zai gaya mana wannan. In ka shigo cikinmu to akwai tsarinmu, akwai ƙa'idojinmu. Kar ka zo ka ce kai ka zama House of Reps sai an baka kansila, sai an baka chairman. Mu ne a cikin wannan tsari kamar inda aka ɗauka kai aka baka, baka ba kowa sisin kwabo ba, ko ba za ka iya cewa kai ka fi kowa mutane a nan ba, kuma ko kai ka fi mutane wataƙila an ƙyale ka da mutanen ka ba za ka ci zaɓe ba.